Shehu na tare da gajiya, kaji abin guda 10 ka yi shi kawai.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
لا إله في سمائه، لا إله في أرضه، لا إله في ملكه، لا إله في قرادته، لا إله في أفعاله، لا إله في ملكه، لا إله على كرسيه، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله الأول الآخر الظاهر والباطن، بيدك الخير وهو على كل شيء قدير، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hadara ta ra'is jalsa, maga kujeran wannan zama, Alhaj Umar Faruk Yaya Wule. Hadara ta babban shehu zai ma harkar Tijaniya, a Sheikh Abdulwadud Sise Zaman. Hadara ta na'ibin limamin Kwatkwalawa, Fadilatu Sheikh Sani Waliyullah bin Yusuf Yas.
Yes.
Hadaran babban kakana wazirin Busangawa da sauran sarakuna duk baki ɗaya masu albarka, Allah kara muku karama a cikin martaban. Lalle wannan lujuna sun nemi ni kankanin almajiri wanda iliminsa bai taka kara ya karya ba, a ce wai ni in zo karanto aifuwar tarihin Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Abu mai wuya ce. Kan ni ban yi zamani da Annabi Muhammadu ba, ban yi rayuwa da shi ba, to ta yaya aka ce zo karanto tarihin shi? Amma albarkacin wanga manyan malumman namu za mu iya, albarkan Shehu Ibrahim. Lalle mun samu hadisi gun Sayyidina Rasulullah yana ce muna: awwalu ma khalaqa Allah ta'ala nuri, wa min nuri khalaqa Allah kulli shay'in. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ce muna, farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci tun bai yi sama bai yi kasa ba bai yi ba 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 ba, hasken ni Sayyidina Rasulullah ya fara halitta sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan haske na ya halicci dukkanin wani abin da ke ban kasa, da itacuna, da wuta, da aljannu, da mala'iku, duk baki da cikin hasken Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga haka Allah ya muna zance a cikin Qur'ani suratul Bakara, ina ce muna: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. A yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci dukkanin mala'iku da su yi ma Annabi Adamu sujjada, sai Iblis kawai ya kima Annabi Adamu sujjada, ya kasance cikin kawurai. To haka ne malumma suka faɗi, amma ka zo wurin malumman sufaye, malumman tasawuf, wai haske na Sayyiduna Rasulullahi da ke tare da Annabi Adamu a wannan lokaci, wannan haske Iblis ya gani ya kima Annabi sujjada. Amma in ka duba a zahiri da Annabi Adamu ake, amma in ka zo a batini wurin malumman sufaye, da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ake. Da Allah ke son wannan haske na Sayyidina Rasulullahi ya yi tajalli cikin sabon saso, sai bar wannan haske ya ciru akan Annabi Adamu, ya zo kan Annabi Shisu, ya fita kan Annabi Shisu, ya zo kan Annabi Idris, ya fita kan Annabi Idris, ya zo kan Annabi Ibrahim, ya fita kan Annabi Ibrahim, ya zo kan Annabi Ismail. Wannan haske na fita a cikin saso mai albarka, ya fada mahaifa mai albarka, ya fita saso mai albarka, ya fada mahaifa mai albarka.
أجل الله وقوله الكريم يا ألف شفيع صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Wannan haske na Sayyidina Rasulullah ya yi tajalli akan Sayyidi Abdullah, mahaifin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci Sayyidi Abdullah ya kasance ya tashi a cikin Makka, ga kwarjini, ga haiba, ga kyau, ga kabuli. Dukkanin matan Makka kowa ya halba da Sayyidi Abdullah sai yana neman sa. Malumma suka ce muna a wannan lokaci akwai wata mata mai suna Kutaila, da wurin suke mata suna kuma kiranta da suna Maryam. Ta kira Sayyidi Abdullah akan wani aiki, ta ce mai, idan ka yadda ka yi wannan aiki tare da ni, ga wannan rakun madari wanda aka fanshe ka da shi, ga kuma dinari, ga shi kuma na baka, ka roki dukkan duka, amma da sharati guda ɗaya. Sayyidi Abdullah ya ce ma Kutaila, to faɗi min wannan sharatin ki inji. Ta ce abin da ke gudana tsakanin namiji da na mace idan suka keɓe gefe, wannan abu nake son ya gudana tsakanin ni da kai Sayyidi Abdullah. Sayyidi Abdullah ya duba Kutela ya ce mata, amma haramu falma ma tuduna, garan aikata aikin haramu ai gara na mutu. To wannan bigire mun samu babban hujja cewa iyayen Sayyiduna Rasulullahi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, suna aljanna. Hujja cewa tun musulunci bai bayyana ba, Sayyidina Rasulullahi bai bayyana a duniya ba, mahaifin shi ya san aka neme shi da aikin haramu, ya san Allah ma ya mai azaba, ya guji da aikin haramu. Sai ka zo ka ce muna iyayen Sayyidina Rasulullahi na wuta. To kan da ka ce iyayen Sayyidina Rasulullahi na wuta, wa iyazu billahi, to yau mun tattara magana da ka fari duka cikin jumla guda, mun baka abinka, ka je ka ba iyayenka suke a wuta, amma ba iyayen Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci Sayyidi Abdullah ya zo gida gaya ma Sayyidi Abdul Muttalib cewa to baba, ga abin da yake gudana a tsakanina a cikin Makka, to ka tashi ka je ka nemi min mace wanda take mai ibada ce, kowa ya yarda da halinta a cikin Makka. Wannan lokaci malumma suka ce muna Sayyidi Abdul Muttalib aminin shi ne Wahab. Wahab kuma ya kasance yana da wata ƴa mace mai suna Aminatu bintu Wahab. A wannan lokaci ashe Sayyidi Wahab yana so ya doki Amina tun dama ya doki ba Sayyidi Abdul Muttalib ya ba Sayyidi Abdullah. Sai da Sayyidi Abdul Muttalib ya zo wurin gun Wahab, sai ya ce gaba da yake nan tun da mara ba ne ta gamu da ngwayya. An daura aure tsakanin Sayyidi Abdullah da Sayyida Nana Aminatu bintu Wahab a watan Rajab a ranar Alhamis. An shigo da Sayyida Amina ɗakin Sayyidi Abdullah a ranar Alhamis daren Juma'a. Abin da ya gudana a tsakanin ma'aurata guda biyu ya gudana a tsakaninsu. Wannan haske na Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ciru a cikin sason Sayyidi Abdullah mai albarka, ya fara a cikin mahaifan Sayyida Aminatu bintu Wahab mai albarka.
أدر اللهم كرم الكريم يا الشريف من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Amin. Allah ba mu albarka.
آمين.
A wannan lokacin da haske na Sayyidina Rasulullah ya fada a cikin mahaifan na Aminatu bintu Wahab, a wannan lokaci ta ce muna abin da ya bar ta san kamar ta doki juna biyu shine a wannan rana ta ga wannan wata ta ga yankewa al'adanta. Abin da ya bar ta san kamar ta doki juna biyu kenan. Amina ta ba mu labari cewa wata na farko ta ga Annabi Adamu ya zo mata da labari cewa lalle Amina kin doki cikin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi dai ya zo ya zama ƙarshen ba annabi wanda zai zo ƙarshe zamani, kuma kowa dai ya ba da aikinsa. Nana Amina na ba mu labari cewa a lokacin da ta doki ciki, tsuntsayen da ke kudu na ba tsuntsayen da ke gabas ya labari, bishiyoyin da ke duniya duk baki ɗaya na ba juna na kinsu labari cewa lalle an doki cikin fiye halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Nana Amina na ba mu labari cewa wata na ɗaya, wata na biyu, wata na uku, har zuwa wata na tara, a cikin watan Rabiul Awwal a ranar Litani, wannan rana yana da 12 ga wata, kuma wannan wata ne na giwaye. Nana Amina ta ba mu labari cewa sai ta ga abin da ke cikin cikinta na neman nuzul, wato yana neman sauka. A wannan lokaci Saidi Abdullah ya kuwa je fatauci, ya Ko je fatauci zuwa neman kayan kuɗi, ya nemi cifali, ya zo ya yi sunan matarsa da shi. A wannan lokaci malumma suka ce muna.